Sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama matsayinsa wajen Allah ya shige duk abin da kake tsammani fa. An fahimta? Matsayin manzon Allah wajen Allah, Allah shi ya sani, ba wanda zai iya maka wannan bayani. Duk kuma abin da yake faruwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shimfiɗa ake yi na ɗaukaka fa. Shimfiɗa ake yi na ɗaukaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da Nana Hadiza a Makka, sai ta zo ta rasu. Ana ce wannan shekaran amal me? Amal huzni. Wa kuma cikin Makka ya rasu? Abu Talibin. Ya je Taif aka yi mishi me? Ya biyo alfarman wani ya zo aka suka shi Makka. To shi kenan abin da ya faru shi kenan, Allah baya son shi kenan? Allah ya wulakanta shi kenan? Sai Allah ya nuna mishi in kasa ta yi maka kunci, Makka babu wacce, babu wane, ba komai, ba za ka yi ba. Allah ne ya je maka wannan don ya nuna musu ba ya kika ba ne, sai ya ɗauke shi ya kai shi sama, aka yi Isra'i da Mi'iraji. Ya je thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna. Da can da kasa wani ya fi daraja? Su manzo Allah ɗaukaka ya samu ko kaskanci ya samu? Ba haka ba ne ba? Ɗaukaka ya samu ko kaskanci? Ɗaukaka ya samu. Ya je gama ya ce hatta wasaltu ila hadin asrau sarif al-aqlam. Ya ce ra'aitu rafrafan akhdara, shefi da koriya shar a ƙarshen kyau kenan a duniya. Manzo Allah, Allah ya je nuna mishi wannan. Ba haka ba ne ba? To shi yasa duk abin da yake faruwa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shimfida ake, sai dai kai ka samu abin da zaka samu don ka samu lada ko daraja ko ka samu ɗaukaka wajen Allah madaukakin sarki. Amma dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya gama da wannan. Wanda Allah ya yabe shi, wa innaka la'ala khuluqin azim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Inna Allaha bitawkid wa mala'ikatahu, mala'ikun Allah da mala'iku da ɗan adam da aljani wa yafi yawa? Eh? Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. In kuka yi ɗaya sai ku a baku 10. In kai manzo Allah ɗaya sai a baka 10. Mana wannan da aka ce kai ne, kai ne don kanka. Amma dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya mishi salati, kuma waye zai zo ya mishi abin da zai bai samu ba? Wa zai zo ya ma manzon Allah abin da ba ya da shi? Wa zai zo ya ma manzon Allah abin da zai kara mishi lada ya sa ya samu ɗaukaka? Allah an yi wannan an gama. To shi yasa a aikace a lokacin sahabbai suke cewa fadainahu bil arwahi law kana yufsada. Sai na Abubakar ce suna tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya tuna cewa kar abokan gaba kafirai su zo ta baya su safi manzon Allah, sai ya zo ta baya, in za a kashe a kashe shi, ya tuna ya je gaba, ya tuna kamar ya zautu. To shine fa ya fanshi manzon Allah kenan da ran shi. Amma yanzu kai ka fanshi manzon Allah daga me? Ka fanshe shi daga me? Kar a kashe shi? Kar a cutar da shi? Kar a yi menene da menene da menene, saboda kai ka samu lada, ka samu ɗaukaka wajen Allah. Tun daga zamanin manzon Allah har ana da kasa, duk wani abin da ya faru manzon Allah sababi ne na ɗaukaka. Ka taba ganin shekaran da aka yi maulidi duniya duka kaman bana? Eh? Duk inda ka buɗe me ake yi? Ba maulidi, suna tashin hankali, ana zanga-zanga, ana goyon bayan wa? Ana tunawa da wa? Ana goyon bayan wa? Ana la'antar wa? Kafirai, arna, makiya. Ba ku sani ba. A lokacin kowa ya tashi, sai na kare manzon Allah, sai na kare manzon Allah. Ka kare shi daga me? Babu abin da zai, babu shi, ya gama ya tafi. To sai me? Ya gama, Allah ya ɗauki kayan shi ya tafi. Yanzu za ka kare shi ne daga me? Za ka kare kanka da addininka don ka samu ɗaukaka wajen Allah. Manzon Allah an gama. Ya yi me?
Ya fito? Da bai fito ba ne ba? Eh? To ka fanshe shi da me? Ya taba me? Shi ma manzo Allah da yake na ana yi mishi abin da ya taba ran shi, abin da ya bata mishi rai, abin da ya taba ran shi. Wannan abin yana nuna darajarsa ne ko kaskanci? Daraja ce ta ɗaukaka. Aka ce duniya kasa, Makka ta yi mishi tsanani, zo sama. Subhana asra bi, an ce subhanallazi yana kasa, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna alayhi. Mala'ika Jibril da ya zo ya ɗauke shi suka tafi, sai da aka kai inda ya ce nan da ka gani ba zan yi tsallakawa ba, iyakaci na nan, duk wani mahaluki da ka sani iyakacin shi nan, kai za ka tafi, ban da kai kadai, kai za ka je inda aka kira ka, kai za ka je ka gana da Allah, ni na je na taho da kai ne, amma ba zan iya tsallaka nan ba. Eh? An gama? Duk wannan ba ta lokacin su suke. Wanda Allah madaukakin sarki ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wan najmi idha hawa. Wan najmi ba alfaza zai ce alam yuqsimir rahmanu bin najmi idha hawa ala annahu ma dalla qatun. Ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma yantiqu in huwa illa wahyun allamahu dhu mirratin summa dana فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى. Yace ma kazaba al-fuadu ma ra'a laqad ra'a min ayati rabbih afara'aytum wanda Allah ya gama da wannan duka, wani mai warin baki zai zo ya faɗi magana kuma ka je ka tada hankali ka da giya da komai da komai. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.